Gidauniyar nan da ke haɓaka fasahar al'adu da bunƙasa ilmomin gargajiya, wato Open Arts Foundation na Kaduna, ta shirya tsaf domin gudanar da bikin baje kolin littattafai da fasahar Hausawa karo na biyar, wanda zai gudana a ranakun 19 da 20 ga watan Disamban shekara 2025 miladiyya. Wannan biki zai gudana ne ba don tattara marubuta gami da gabatar da waƙoƙinsu da raye-raye ba kawai, sai dai baje kolin al'adun gargajiya da waƙoƙin baka da zane-zanen fasaha domin zaƙulo irin yadda rumbunan ilimin Hausawa ke taka rawa wajen ciyar da harkokin adabi da fasahohin al'ummar Hausa gaba, musamman a wannan zamani. Daraktan wannan gidauniya, Malam Sada Malumfashi, ne ya bayyana hakan yayin tattaunawa da manema labarai akan wannan gagarumin taro da yake tafe.
Muhimmin batu a wannan bikin baje koli shine amfanin da ke tattare da rumbunan ilimin Hausawa, wanda ya samo tushe daga adabin baka da hikimomin Hausawa da addinai da yanayin zamantakewa da ke wakana daga zamani zuwa zamani. Rumbunan ilimin gargajiya da Hausawa suka wanzu da su suna nuna fahimtar al'ummar Hausawa game da hangen da suke yi wa duniya da abin da ke cikinta, wanda ya ƙunshi falsafar rayuwa da shugabanci da ɗabi'u da alaƙar al'ummar da kuma muhallinsu.
Malam Sada ya ƙara da cewa duk da shigowar Larabawa, addinin Musulunci da kuma al'adun Turawan Yamma zuwa nahiyar Afirka, musamman ma yankin Hausawa, inda ya kawo canje-canje matuƙa ga rayuwa da al'adansu, wanda bincike ya tabbatar da cewa idan aka yi sake za a nemi wasu al'adun a rasa. Shi ya sa gabatar da bukukuwa da tarurruka irin waɗannan za su zaburar da al'umma wurin ganin cewa ba su yashe da al'adunsu na asali masu tsafta da harshen uwa ba, ko da ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta ne.
Duk wanda yake iya magana da Hausan nan, in Hausar ɓacewa take so, za mu zo a bikin a tattauna, a buɗe, a kalli kwali ba, ba a san daga inda muka fito ba, wani bai san yadda aka ya fara magana da Hausa ba, bai san me yasa yake magana da Hausa ba. So
Malam Sada Malumfashi ya ƙara da cewa wannan biki bai taƙaita ga gayyatar Hausawa ba kawai. Gidauniyar ta gayyato mahalarta daga ƙasashen ƙetare kamar su Ghana, Kamaru da Nijar, kuma ya yi kira ga kowa da kowa da su yi ƙoƙarin kasancewa a wannan gagarumin biki na baje kolin littattafai da rumbun ilimin al'adun Hausawa karo na biyar. A nashi jawabin, ɗaya daga cikin jagororin kwamitin gudanarwa ta wannan gidauniya, Farfesa Ibrahim Malumfashi, ya bayyana wa manema labarai cewa akwai rumbun ilimi da al'adun Hausawa waɗanda suka fara gushewa duk da tasirin da suke da shi gaya, ba wai ga ƙabilan Hausawa ba kawai, hatta rayuwar al'umma baki ɗaya, wanda farfaɗo da su zai iya kawo mafita ga wasu daga cikin matsalolin da al'ummar wannan zamani ke fuskanta.
Abin da kawai muke so mu yi a wannan bikin shine mu hiddo da ilimin da aka taushe, ilimin nan da aka hana shi ya motsa. Shin in za a ɗauko shi a cigaba da shi, zai iya samu mana wasu mafita? Wannan shi ne abin da mu muke ƙoƙarin mu yi. Ba so muke yi kila mu ce mu koma mai ba, mu koma maguzanci ba, mu koma duk wannan abu, a'a, ba shi ne abin da bikin yake sai kula da shi ba.
Daga ƙarshe, mahalarta wannan taro waɗanda aka gayyato daga ƙungiyoyi mabambanta sun ba da gudunmuwarsu.
Kan maganin yadda al'adar Hausa take fading a wasu ƙasashen Afirka.
Akwai gurbin da aka ware domin ganin cewa an daɗa kambama ilmukan kimiyya da fasaha, musamman a cikin harshen Hausa.
Yusuf Lawal Wakili a Kaduna.